Ahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To Malam, gashi dai abinda shawarwarinmu dai za a ci gaba da bamu na magabata.
To barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shawarwari ne, amma jiya mun faɗa, za mu ƙara faɗa a minti ɗaya. Ba wuƙar gindi muke ba maza na su cutar da matansu don ba su cika wannan abubuwan ba. Ba kuma faɗa ake don a ɗora mata wani nauyi da ba za su iya ba. A'a, 'yan ƙofofi ne, dawakai ne na samun nasara aka baki su kala-kala don ki ga wanne za ki hau ki samu nasara da nutsuwa a gidan mijinki. Lallai duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma ba zai bacci ba. Idan kika nuna mijinki bai isa ba, kika tayar mar da hankali, kika wane ne, to wallahi ba za ki iya zama lafiya ba, ke ma ba ki zauna lafiya ba. Idan kika nuna masa bai isa ba, wulaƙantacce ne, ke ma sunanki matar wulaƙantacce. Idan kwa sarki ne, wallahi sunanki sarauniya. Saboda haka ba wasu abubuwa ne na wahala ba, wasu abubuwa ne da Allah Subhanahu wataala idan mace ta aiwatar da su ya mata alƙawarruka manya-manya, kuma za su canji abubuwa manya-manya masu nauyi. Anty Lami, abubuwa duk fa na kujuba kujuba da jihadi da duk abin da aka ɗora namiji, mace za ta samu fiye da shi a gidan mijinta idan ta kyautata. Shi ya saka ba abubuwa ne masu nauyi ba, kawai ki kalle su ki ga wanne ne zai taimake ki a gidan mijinki ki aiwatar da shi. Ko ya gani ko bai gani ba, Allah da baya saɓa alƙawari zai gani kuma zai baki sa kayya. A jiya mun ɗan yi bitar abubuwan da muka faɗa guda 10, muka ɗan biyo bitar su, muka ce na ɗaya mun ce mace kar ta kasance mai yawan kishi, kar ta kasance mai yawan zargi, ta kasance mai tsafta, ba lallai mai kwalliya ba, sannan kuma ta shirya cewar wata rayuwa za ta shiga kafin ta yi aure. Sannan muka ce mace mai albarka ta kasance kamar baiwa a wajen mijinta, a hankali shi ma zai zama mata bawa. Idza anta karramtal karimu tamlakuhu, idan ka mutunta ɗan mutunci sai ya zama maka bawa. Sannan muka ce ta zama mai ƙasƙan da kai, kar ta nuna isa da gadara a gurin mijinta. Mata wa za abdan illa rafa'ahu Allah, babu bawa da zai ƙasƙan da kai sai Allah ya ɗaukaka darajarsa. Sannan muka ce ta zama mai kyakkyawan sauraro da ji da biyayya, sauraro mai cike da biyayya. Ba duka lokaci ne ake da buƙatar mace ta ba da amsa ba lokacin da na gaba da ita ya mata magana. Balbari ba mace ba ma, wallahi kowane ne, kowane ne, ko iyayenki za ki zama mara farin jini a gurinsu in kika zama kina ba da amsa ga dukkan komai, za a daina ganin ma gaskiyarki. To wayannan su ne abubuwan da muka yi bita jiya. Na bakwai da za mu tashi ne aka ce ki lura da wajen da mijinki yake saka idonsa. Shi saka ido, kallon abu, zancen gaskiya mun faɗa, ido yana ɗaya daga manyan ƙofofi na zuciya, wa'inda duk abin da ya ɗarsu a ido wallahi kai tsaye zuciya yake tafiya, zai iya kuma cutar da, zai iya cutar da ƙwaƙwalwa, ya ɓata alaƙa. Wani abun da yawa muna gani yanzu, misali in ka ɗauka mace sai ta ga mijinta a wani yanayi ko da wata ko da wani abu, kallo ɗaya za ta yi amma za ta mutu ba ta mance wannan abun ba. Akwai wanda ya ce shi baya son in an mutuwa ya ga gawar, tana daɗewa hotonta a idonsa. To yawanci ido mutum yana iya shiga gidansa da farin ciki da ƙaunarki da komai, amma la inda idonsa ya ɗora a kai to zai iya ɓata masa farin cikinsa da komai, saboda kai tsaye zuciyarsa zai tafi. Lallai mu kaucewa abubuwan da mazajenmu za su gani mai kyau, mu kula mu lura da menene za su gani. Akwai namijin da wallahi zama yake da ke kawai don kin zama kuturo uwa, zama da ke sai dole. Amma zai shiga gida ba abin da zai gani ya burge shi. Daga inda Allah ya siffanta mace na gari ya ce, ma'aiki ya ce idan ya kalle ta sai miji ya ji farin ciki a ransa. Amma akwai wanda idan ya kalle ki kawai musu da tashin hankali da bala'i yake kallo. Ke kuma kina nan kina ganin ai na ci ubansa na fi ƙarfinsa. Ha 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 ha, baki ci ba wallahi, angwar kika yi kanki kika wulaƙantar wallahi. Zaune yake da ke sai ki je ki watsa tarkon labarin da Anty Lami ta bamu, wanda matar ta mutu ya tsaya a gaban kabari ya ce mutane ku shaida na sake ta. Zama yake da ita zaman bala'i, da ta mutu munna yake. Ko kuma ki watsa wani labari da Laraba suke yaɗawa Anty Lami, wai Balarabe ne wai matar shi ta mutu kwanansa 3 kullum kuka, kullum kuka, har na huɗu mutane sai da aka tara masa magabata aka ce kai shiru ka haƙura haka mana. Sai aka sami mai hikima a cikinsu ya ce to kukan me kake, me ya faru? Ya ce wallahi abin da ya sa yake kuka jiya an ce Allah yana yi wa matacce azaba da kukan rayayye.
Kuka yake don ai
Au, dan ai mata azaba. Tashin hankali.
ya ce wallahi kuka nake don ai mata azaba shegiya.
Wai, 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 wai. Tashin.
Ke kina nan kina ganin kin isa, kin yi isar biri, kina hawa sama tsiraicin ki yana fitowa.
Wai, wayyo, wayyo, wayyo.
Duk inda ya zauna a inuwa ko da mala'iku ne a gun sai ya zage ki.
Subhanallahi. Wai, wai, wai.
Kuma an ce miki aljanna ke tana wajensa.
Tana wajensa.
Nema yake ya za a ki shiga wuta, shi ya tafi ma lahirar ba aure. So yana ɗaya daga cikin wannan, ki lura da inda zai sa idonki, yana hargitsa abubuwa. Wallahi za ki ga mijinki baya gode mun, baya yaba mun, baya ganin kwalliyata. Kan ya ga kwalliyarki ya ga wani abu da ya lalata mai ido, da ya ɓata mai ƙwaƙwalwa. So ba zai ga kwalliyar ba. Wallahi mugun abu sai ya saka mutum bai sani ba, bai ga me yake kallo ba. Sannan na takwas, na tara muke cewa ki lura da abin da hancinsa zai ji. Wallahi akwai maza da yawa da Anty Lami kawai namiji ne wataran yana da haƙuri, amma matar wataran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mata mutanen mu.
Mutanen ku.
Eh, na inna masu ɗaura zani a hagu.
Su su ce mutanen ku, mata maza kuma su ce maza mutanen
Eh, maza mutanen mu ba. To wataran wallahi ko duk abubuwan da suke zargin mazan akai ko suna kose. Yanzu mutum ya zo tun daga waje ya leƙa ya ga fo a kan gadansa. Ya ko kuma ya leƙa ya ga yara ko ƙannenki ko 'ya'yansa sun je. Wallahi akwai mijin da na sani, Anty Lami, daidai da kushin 'yan kujeru na falonsa in zai zauna sai ya taɓa hannunsa, zai iya zama a kan fitsari.
ji fitsari. Wai, wai, wai.
Yaro ɗaya fa tak, ya ce guda ɗaya, amma wallahi yana tsoron zama, duk kayansa a ɓace suke. Akwai wacce na taɓa baki labari, wai ya ce mata wai don me ta bar abun nan, wai tana ta masa masifa, wai famfas ce in an cire wai batta iya zubarwa, sai a tare su a ɗaki sai su kwan uku da kashin yaro a ciki. Saboda haka in kina son ɗaukan nasiha ta gaskiya, ki kula da wane irin ƙanshi mijinki yake ji. Wani ƙanshi shi kuma, Anty Lami, ko ƙanshi da tsafta suna da wani tsiya. Kin san ƙwaƙwalwa suke zuwa sai su wanke wa mutum ƙwaƙwalwa. Shi ya saka da Larabawa ko mawadata wataran in aka tashi sai a tafi lambu. Wannan ƙanshin na fure da wannan koren da ake gani ko wallahi kawai sai zuciya ta nutsu. To amma ka shiga gidanka inda za ka zauna ma, wani abokin yaro ya ƙara aure, sai da aka samu rigima wai an je ana sulhu da uwar gidan, ta ce wai ai ta gane ko daga aiki ya dawo ya fi zama a wata bango inda zai hango, a'a, inda zai hango ɗakin amaryar.
A wajen wancan. Au, to fa.
Ya ce wallahi ni ban kula ba, da yamma ne in na dawo nan ne mai ɗan daɗin zama ina jin ƙanshin ƙasa.
Nan eh, ikon Allah.
To lallai ki lura da mijinki me wane ƙanshi yake so kuma wane ƙanshi ne yake diran masa. Yana wanke damuwa, yana ebe tension. Za mu zo yadda mata su mallaki namiji. Daga cikin mallaka ko shine idan yana da tunani ki bar shi yayi tunani, ki dinga ba shi lokacin tunani a gidansa. Wallahi ya shigo ya samu wannan yanayin, ya samu ɗan wani guri ya zauna, kika ajiye masa ruwa, in kin so koma gefe ki rabu da shi. Ki kalli yanayin, ki ga me yake da buƙata. In kin so ɗan ƙirƙiri wani abu minti 5 ki bar shi ya zama conversant, ya ɗan saba da yanayin. Anty Lami, yanzu kika koma gida, Allah duk can abu ko ɗan jikan nan ne da kika fi so ya taho da gudu zai riƙe ki, za ki iya ture shi, Allah rabu da ni na gaji. Da za ki zauna minti 10 nemo shi za ki.
Ƙwarai.
Sannan wai fa kin zama normal, wahalar can ta ɗan fara fita. To amma yanzu wata wallahi mijin kan ya ƙarasa shiga soro an gaya min maganar ɓacin rai ko ya ji ko ya gani sun fi 10.
Wai.
Kuma ki ce ya zauna a gun nan. So sai ki lura da inda zai sa idonsa da abin da hancinsa zai ci. Kamar yadda muka faɗa, da ido da hanci 'yan aiken zuciya ne da ƙwaƙwalwa. Da abin da suka ɗanɗana kai mata suke. Ido, malamai abin da suka faɗa, Anty Lami, suka ce ya fi wutar lantarki sauri. Yanzu zai ga bangon nan duk sai ya ebe miki kalolin, yana gani kawai ƙwaƙwalwa zai kai, ƙwaƙwalwa ce za ta ce akwai ja, akwai baƙi, akwai blue, akwai rawaya-rawaya a sakan. To haka duk abin da ya ɗauka shi kai tsaye yake kaiwa processing zone inda za a faffasara masa abubuwa. Shine muka ce kuma.